Ƙarin labaran. Sai dai kafin nan, ma'aikatar lafiya ta Najeriya ta tabbatar da samun mutum na farko ɗauke da cutar coronavirus a Lagos. Daga Washington, abokin aikinmu Murtala Faruk Sanyinna na ɗauke da wannan rahoto.
A wata sanarwa da ma'aikatar lafiya ta Najeriya ta fitar da yammacin jiya Alhamis, ta ce an sami tabbatar da cutar ta coronavirus samfurin COVID-19 daga wani ɗan ƙasar Italiya da ke aiki a Najeriya, wanda ya dawo birnin Lagos daga Milan ta ƙasar Italiya kwanaki 2 da suka gabata. Sanarwar ta ce an tabbatar da cutar ne a ɗakin bincike da gwaje-gwaje na asibitin koyarwa ta jami'ar Lagos, yayin da mara lafiyar kuma ake ci gaba da bashi kyakkyawar kulawa ta musamman a asibitin cutuka masu yaɗuwa ta Yaba. To amma sanarwar bata bayyana sunan mutumin da kuma ko daga ina aka fara gano alamar cutar a gare shi ba, ko kuma wuraren da ya tafi kafin gano shi da cutar. To sai dai kuma ministan lafiya na ƙasar Dr. Osagie Ehanire ya faɗa a sanarwar cewa gwamnati na ƙarfafa ɗaukar matakan magance yaduwar cutar a ƙasar da kuma gaggauta matakin ɗaukar bullarta a ko da yaushe. Sanarwar ta ce an kafa wata runduna ta yaƙi da cutar ta coronavirus a ƙarƙashin jagorancin cibiyar kula da ɓarkewar cutuka ta ƙasar NCDC, wacce kuma za ta yi aiki tare da asibitin ta Legas domin tsayar da cutar. Ƙoƙarin jin ta bakin gwamnatin ƙasar akan lamarin bai yi nasara ba sakamakon yanayin dare, to amma na zanta da ƙwararren likita a fannin kare cutuka masu yaɗuwa Dr. Musa Yahaya, da yanzu haka yake karatun digirin sa na uku a nan Amurka.
Kaga kamar yadda cutar nan take ta yaɗuwa a ƙasashe daban-daban, musamman ita ƙasar Italiya din da yake an samu bullar wannan cuta da kuma rashe-rashen rayuka a wannan ƙasa. To yana iya yiwuwa mutumin nan ya ɗauko cutar ne daga can ya kuma shigo da ita Najeriya. Kuma da yake cuta ce mai saurin bulla ko yaɗuwa a cikin jama'a saboda cuɗanya da mutane da sauransu haka, za a ce ya taimaka wajen sa ya ɗauko wannan cutar daga ƙasar shi ya shigo da ita a cikin ƙasar mu Najeriya, musamman inda aka samu bulla wannan cuta a Lagos. To abin gaskiya yana da dan ban tsoro saboda irin yanayin yadda cutar take. Domin idan ka duba kamar a ƙasar China inda aka samu cutar nan, kusan sama da mutum 2,800 sun rasu, kuma kusan an samu mutane wajen 82,000 da wani abu da suke da wannan cuta, wanda ya kamata gwamnati ta taso sosai yanzu a magance wannan bullar cuta da aka samu wajen saboda kar ta yadu ga sauran jama'a a cikin al'umma.
Dokta, idan aka yi la'akari da irin yadda ka yi bayanin munin cutar da kuma yadda wannan mutumin ya shigo da kuma yadda ita gwamnati ta ba da sanarwar inda aka gano cutar, kusan kwana 2 kenan za a ce aka tantance, wani irin kenan barazana za a iya ce wannan abin zai iya haifarwa ga 'yan Najeriya?
To da yake kaga ita wannan cuta takan alamunta yakan kasance daga kwana 2 har zuwa kwana 24 ko fiye ma da haka, wasu wurare har kwana 27. To ya yiwu mutumin nan da ya shigo alamun ba su fara bayyana ba a lokacin da ya shigo sai bayan kwana 2 nan. To matsalar shi ne ya yiwu cikin waɗannan lokutan kwana 2 nan kafin a samu wannan cuta akwai mutane da yawa da ya cuɗanya da su, kila gaisa da su da sauransu haka. Su waɗannan mutanen za su iya kamuwa da wannan cuta, su kuma suna iya yaɗawa ga waɗansu.
A Najeriya, da sanyin safiyar Juma'a ministan lafiyar ƙasar Osagie Ehanire ya tabbatar da bulluwar annobar ta coronavirus bayan gano wani ɗan ƙasar Italiya da ke aiki a ƙasar da ya kamu da ita. Rahotanni sun ce cikin wannan makon mutumin ya dawo daga ziyara da ya kai birnin Milan na ƙasar Italiya. Yanzu haka kuma an killace shi domin samun kulawa a wani asibiti da ke unguwar Yaba a jihar Lagos da ke kudancin tarayyar Najeriya. Zalika an soma ƙoƙarin gano waɗanda mutumin ya yi mu'amala da su a baya-bayan nan don daƙile yaɗuwar cutar. A Turai kuwa, jiya Alhamis Netherlands ta zama ƙasa ta baya-bayan nan da annobar ta coronavirus ta yadu zuwa cikinta, yayin da a nahiyar Asiya adadin mutanen da suka kamu da cutar a Koriya ta Kudu suka zarta 2,000, ƙasa ta farko bayan China da annobar ta fi yawan ɓanna. A nata ɓangaren kuma Japan umarnin rufe illahirin makarantun faɗin ƙasar ta yi a matsayin ƙarin mataki na daƙile yaduwar annobar. A Iran kuwa ma'aikatar lafiyar ƙasar ta buƙaci soke sallar Juma'a masallatai a yau saboda murar mashakon bayan ta hallaka mutane 26 a ƙasar gami da shafar sama da mutane 140.
Danna alamar subscribing a daidai wannan jan rubutun. Daga nan kuma ka danna alamar ƙaraurawa domin ci gaba da samun sababbin videos idan aka ɗora.